Hey, are you a Hausa person wanting to speak English like American or a British speaker? If yes, then join me on this video to know more about an idioms as we talk about it. Of course, we do hear this word quite a lot, an idiom, and idioms. Amma, but we don't know what it is. Ma'ana za mu ta jin wannan kalma ko da yaushe, idioms, idioms, amma a yaren Hausa ba mu san me take nufi ba. Amma ce idioms a taƙaice muna nufin karin magana. An idioms is defined as the word or a group of words or a phrase that the literal meaning of it has no relationship with what you are trying to apply for. Ma'ana wata hikima ne na yare ta yanda idan da za ka fassara ita wannan jimlar wacce muke kira idioms ɗin kenan ko phrase, za ka ga cewa ba ta da alaƙa da abin da kake so ka faɗa. Misali a yaren Hausa, ko kuma misali mu ɗauki wannan idioms da Turanci, misali in ce, "There is always a light at the end of the tunnel." Tunnel, kamar mun ce tunnel, ma'ana there is always a light at the end of the tunnel. Mun ce tunnel, muna nufin wani ƙarƙashi ko wani pipe da ake ginawa ko kuma wani abu dai wanda ruwa ko mutane ko wani abu zai iya wucewa ta ƙarƙashi mai tsayi haka, shi ake cewa tunnel. Ko da jirgin ƙasa ya wucewa ko kuma a ɗan rufe shi, ko irin wanda ake kamar misali na ƙarƙashin ɗan zai ta ƙarƙashin wani dutse ko wani wuri a wuce, shi ake cewa tunnel. So there is always a light at the end of the tunnel. Ma'ana ko da yaushe kenan akwai haske a cikin ma'ana end of the tunnel. Kaga wannan bai da alaka da ba maki kaji mutum ya gaya maka haka, there is always a light at the end of the tunnel, so don't worry. Yana nufin kenan ka yi haƙuri, you keep it up, you keep up what you're doing. There is always a success behind whatever you are doing, or there's always a success behind every hard work. Ma'ana kenan na baka shawara ne ka ci gaba da yin abin da kake, akwai nasara a ƙarshen wannan abu. Wannan kenan. So speaking with an idioms will get you sound like a native speaker of English. So I advise student or any learner of English to at least know a little of an idioms. And this video, I was able to carefully select 10, which are very common and are very important that every English learner needs to know. So here we go. Number one, by the skin of one's teeth. By the skin of one's teeth. Ma'ana in nace by the skin of one's teeth, yana nufin ma'ana da ƙyar kenan, da ƙyar. Misali, I passed the examination by the skin of my teeth. Na ci jarabawar da ƙyar. Ko kuma zan iya cewa misali, she escaped the attack by the skin of her teeth. She escaped the attack by the skin of her teeth. Ma'ana ta sha da ƙyar ko kuma ta sha da ƙyar daga wannan attack ɗin. Then number two is blessing in disguise. Blessing in disguise. Blessing in disguise yana nufin ma'ana apparent misfortune at the beginning that seems to be successful or something happy at the end. Ma'ana wani abu da zai faruwa da kai mara daɗi daga farko, amma daga ƙarshe sai ga cewa abin ya zame maka abin daɗi ko ya zame maka nasara. Misali in ce, a misali a jimla sai in ce, "Not having enough money at young age was a blessing in disguise to me." Ma'ana kasancewa ta na rashin samun kuɗi ina yaro ƙarami ban da kuɗi ya zame mun ma'ana wani alkhairi ne amma ban sani ba. Shine blessing in disguise. Abu zai maka alkhairi amma baka san shi ba. Because if you had enough money at young age, you couldn't have read well. You couldn't have been successful. Ma'ana inda ka samu wannan kuɗin kana wannan age ɗin, kana da kuɗi da yawa, da ba za ka yi nasara ba, ba za ka iya nasara ba, za ka zai ɗauke maka hankali. So blessing in disguise kenan. Then number three is under the weather. Under the weather. Mun ce under the weather a Turanci muna nufin ma'ana sick. When someone is under the weather, that means someone is sick. Ma'ana ban da lafiya shine under the weather. Misali in ce a jimla kenan, I am feeling under the weather today, so I can't make it to the wedding. Ban da lafiya yau, saboda haka ba zan iya zuwa ɗaurin auren ba. I'm under, misali ko in ce I'm under the weather ko I'm feeling under the weather. Ina nufin I am sick, I'm not well, I'm unwell today. Then on to number four is hanging by a thread. Hanging by a thread. Hanging by a thread. Ma'ana mun ce hanging by a thread yana nufin ma'ana abu yana lilo kenan.
Hanging by a thread, abu yana lilo. Something is hanging by a thread. Ma'ana abu ya kusa zuwa ƙarshe kenan. Ai mun san thread yana nufin zare kenan. Hanging ya rara da lilo. So misalin ce muna faɗa shi misali a relation, misalin ce our relationship or her relationship or their relationship is hanging by a thread. Their relationship is hanging by a thread. Ma'ana relationship ɗinsu ya kusa zuwa ƙarshe. Ko kuma zan iya cewa misali, my shoe is hanging by a thread. Ma'ana takalmina kenan ya kusa mutuwa. Is nearly dying ko yes, is nearly dying ko is nearly coming to an end. Ko kuma zan iya cewa her marriage is hanging by a thread after she married her husband's mother. Aurenta yana dab da zuwa ƙarshe saboda ta mari babar mijinta. Then on to number six is once in a blue moon. Once in a blue moon. Once in a blue moon. Yana nufin once in a blue moon yana nufin tsalla-tsalla, a jifa-jifa, ma'ana seldom, very seldom, not often. Ma'ana misalin ce he comes here once in a blue moon. He comes here once in a blue moon. Ko kuma ce he visits the school once in a blue moon. Yana zuwa makarantar, yana kai wa makarantar ziyara jifa-jifa ko tsilla-tsilla. Ko yana zuwa nan jifa-jifa, tsilla-tsilla, ma'ana ba sosai ba. Then on to, I think number seven is the good things comes to those who wait. Good things comes to those who wait. Good things come to those who wait. Wannan a taƙaice a Hausa yana nufin kamar ka ce mahaƙurci mawadaci. Good things come to those who wait. Mahaƙurci mawadaci. Misali na yi jimla da shi, misali zan iya cewa I applied for admission in BUK two times. I could not get it. But Alhamdulillah, I finally got it. Or but Alhamdulillah, I finally got it this year because good thing come, I mean, because good things comes to those who wait. Alhamdulillah, na samu mahaƙurci mawadaci. Then on to number 7 or 6 is a every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. This is my favorite. I love it so much. Every cloud has a silver lining. This is actually a way of seeing positive thing or positive side of a thing. You understand? It's actually way of saying, oh, I mean, or seeing a positive side of a thing negative that happened. Ma'ana kaman abu ne da kake irin cewa mutum ai yayi haƙuri, every cloud has the silver lining. Misali wani abu ne ya faru da kai, amma daga ƙarshe abin, ma'ana kai bayan abin ya faru da kai sai ka fawwala shi ga Ubangiji cewa nan abu ma alkhairi ne a gare ka. Misali in ce my wife asks me to divorce her. Ko kuma my wife always asks me to divorce her. So I did because every cloud has a silver lining. I don't know if maybe if I divorce her, that divorce may lead to something very happy to me or something happier to me. So misali kamar yadda faɗa misali, my wife always asks me to divorce her. So I did because every cloud has a silver lining. Na sake ta kawai saboda ba maki sakan nata shine mafi alkhairi a gare domin komai, duk wani abu da ka sani, everything bad has something beneficial in it. Abin da yake nufi kenan. Everything bad has something beneficial. So wannan kenan. Then on to number eight is drive somebody up the wall. Drive somebody up the wall. Drive somebody up the wall. Yana nufin ka ɓata wa mutum rai, ka irritating mutum. Misali, don't drive me up the wall. If you drive me up the wall, I'm going to punish you. Ko kuma she drives his father up the wall. Ma'ana ka irritating abu, ko kuma misali sanyi ko yanayi na sanyi ko wani zafi yana takura maka, yana shaking balance ɗinka. Za ka iya cewa this heat is too much, it's driving me up the wall. I can't take it. Ma'ana ba za ka yi wannan sanyi ya ishe ka, yana takura maka. The heat is driving me up the wall. Then on to the then okay, on to number eight is better late than never. Better late than never. Wannan yana nufin mahaƙurci ai, ma'ana better late than never yana nufin da babu ƙwara ba daɗi. Better late than never. Ma'ana da babu ƙwara ba daɗi. Better late than never. Misali zan iya cewa misali, I waited for you to arrive for 3 hours. You did not come, but I thank God you finally arrived. Better late than never.
Then on to number 9, which is the final one, is turn a blind eye. Turn a blind eye. Turn a blind eye. Turn a blind eye yana nufin to pretend not to know something or not to notice something. Ka share abu ko ka ignoring abu, ba ruwanka da shi, ko kamar ko baka so ko ba ruwanka, rabu da shi. Misali, don't turn a blind eye to my problem, please and please, please and please. Don't turn a blind eye because I'm in an urgent need. Don't turn a blind eye. So these are actually 10 idioms which are very, very important. I believe you must have them and you memorize them to make sure you learn them by heart. Thank you so much. I remain your tutor, Comrade I Galadima. Thank you so much. I appreciate your time.